الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. عن أنس رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال له: يا أنس، إن الناس يمصرون أمصارا، وإن مصرا منها يقال له البصرة أو البصيرة، فإن أنت مررت بها أو دخلتها فإياك وسباخها وكلاءها وسوقها وباب أمرائها، وعليك بضواحيها، فإنه يكون بها خسف وقذف ورجف، وقوم يبيتون يصبحون قردة وخنازير. رواه أبو داود في الملاحم. An karɓo daga Sayyidi Anas, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce maza Allah tsira da aminci tabbata gare shi ya ce, ya gaya masa, ƙala lahu, ya gaya masa, yawwa, ya Anas, zai ce Anas, innan nasa, mutane, yumassiruna amsaran, za su rinka kafa garuruwa, wa inna misran minha, akwai wani gari daga cikin wanda musulmi za su kakkafa, yuqalu lahal basaratu, ana cewa da garin Basara, awil busairatu, ko kuma Busairatu. Fa in anta mararta biha, idan tsawon rai ya sa ka riske ta, ka shiga garin, to fa iyaka, a hirɗinka, wasu ba da wajen gishirinta, yawa, wajen gishirinta, a hirɗinka da ita, wakila aha, a hirɗinka da makiyayarta, wasu kaha, a hirɗinka da kasuwarta, wa baba umara'iha, a hirɗinka da fadar masarautarsu, wa alaika bi zawahiha, ka bi gefe gefen wa'annan, ma'ana ka rinka ɗan zazzagawa garin. Fa innahu, yadda lamarin da sha'anin yake, ya kunu biha, akwai abin da zai faru a garin, khasfun, kisfewa kawai, mutane su fada, ƙasa ta shafe, wa ƙazfun, da jefewa, mutane kawai ai ta jifan su, rasa wa yake jifan su, wa rajifun, ƙasa ta girgiza, duk ginin mutane ya fada, su ma su hankalinsu ya tashi ko su mutu. Wa qaumun yabituna, akwai mutanen da za su kwana, yusbihun, in suka wayi gari, za su wayi gari ne ba a mutane ba, kira da tan wa khanazira, za su wayi gari a birai ne ko kuma alkhanzir. To wa'annan ire-iren hadisai suna buƙatar a yi bayani a kansu. Wannan maza Allah sallama ya yi bishara da cewa musulunci zai faɗaɗa, cewa mutane za su kafa garuruwa. To akwai Busara, ma'ana ɗaya daga cikin garuruwan akwai Busara. Wannan gari yake cewa idan ka shiga garin, to a hirɗinka da wajen gishirinsu. To wannan ba wai magana ce ta wajen gishiri ba, a'a, malasa, yawa, gurin da ake same-same na mutane, wajen kara kaina ta neman kwangila, wajen kara kaina ta samun abubuwa, to kaucewa gurin. Wakila aha, da wajen ƙoto, duk wani wajen da ake samun tallafi, wajen da ake samun kaza, wajen da ake kaza, waje dai na ya musamu ya musamu. Wasu ƙaha, kasuwar ta ma kauce mata. Wa babu umara'iha, da ƙofar masu mulkin. To a nan me yasa maza Allah ya faɗi haka?
Shin saboda bai halitta ba ne idan ka zo gari wajen da ake nema ka je ka nema? Ya halatta. Ko kuma wajen da ake neman abu a samu ka je ka nema ka samu? Ya halatta. A ce a haramta zuwa wajen mai mulki ko mutane yake mallaka, kuma ga mutumin da yake malami ko masani? To abin da ya sa manzo Allah ya ce haka, idan lokacin da ya kai wanda annabi yake faɗa, wato mutane ba maganar ka nema ka samu ne a gabansu ba. A'a, ya za a yi ka nema ka rasa? Kai ka nema amma ka samu, to ya za a yi ka rasa? Wannan shine a'a. Mutum zai ga ka samu ba kai ka bashi bai san yadda aka yi ba, amma Allah Allah yake ya za a yi abin ka rasa shi. To idan lamari ya kai haka, to kaucewa waɗannan guraren. A lokacin mutane sun zamanto kamar karnuka. Ana cewa wai a duniya jifatun wa talibuha kilabun. Duniya mushe ce, masu neman ta karnuka ne. To ai idan misalin aka jefa wa karnuka kashi, wani kare ya zo, yaya kai masa karo za a yi? In yana son lafiya ya zaga ya wuce. To da ya zaga ya wuce shikenan za a yi rigima ba da shi ba. To wannan shine manufar manzon Allah. Wannan manzon Allah da ya ce ya kuru biha khasfun, na tunatar da mu cewa a hadisin baya al'ummar annabi ba za ta waye gari a ce kawai a ji an shafa wani gari ba. Al'ummar annabi Allah yana jin kunyar annabi a kansu. Na kawo mana security da al'ummar nan take da shi wanda wata al'umma ba ta da shi in ba ita ba. Ma kana Allahu mu'azzibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Wa qazfun da jefewa, wa rajfun da girgiza. Wannan abin da ake nufi da kiskewa, mutane su zama gasu amma ba mutane ba ne, kawai wasu halitta ne daban. Yadda ka san mutum yadda yake, to wannan ya canja daga haka, to wannan an shafe shi. Kalbin shine wato makirci na Allah, makaru na Allah ya kawo mutum. Me Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wala ya amanu makarallahi illal qaw. To kaga wannan aya, wala ya amanu makarallahi illal to ai malam Abdulkadir illa ce kawai ta fizge ni. Babu wanda zai ina fata ka tuna da sha'anin istisna'i da ita. Yawa idan ya zama mujibi tami ko nafayi tami, abin da nuhatu suka ce, to wannan shine ya dan fizge hankali na. Wato abin da Allah ta yake faɗa a cikin wannan ayar, babu waɗanda za su amincewa tanadin Allah sai mutanen da suka dama can taɓaɓɓu ne a gurin Allah. Su ne mutanen da za su sa buƙatar su kawai a gabansu, su dinga tsara ba sa duban bakin gatari, yayi caɓa-caɓa. To wa'annan su ne wa'anda za ka ce dama taɓaɓɓu Allah ke yi wa haka. To wa'annan su ne jefaffu, shi ne nau'in jifar da Allah zai yi wa wasu daga cikin al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutum ya sa buƙatarsa kawai a gaba, ba ruwansa da daidai, ba ruwansa da gaba, ba ruwansa da me zai faru a nan duniya, ba ruwansa da me zai faru a lahira, ba ruwansa da me zai faru a 'ya'yansa, ba ruwansa da me zai faru a danginsa, ba ruwansa da me zai faru a jama'arsa. Shi dai kawai in ya samu muradinsa ko ta fanjama fanjam, duk abin da za a yi in dai muradinsa ya samu. Kai ka san wannan jefaffe ne daga Allah. Duk mutum ɗan adam in dai mutum ne sak, to za a ga cewa akwai maganar tunanin gaba a tare da shi. In na aikata abun nan, anya gaba ba zai cutar da ni ba. In dai mutum yana da hankalin kansa, Ba abin da ba jefaffe ba ne, za ga zai dinga tunanin cewa anya in aikata abin nan lahira ta ba matsala, ko kuma in na aikata abin nan anya ba za a samu sakamako ba wajen 'ya'ya ko wajen wasu 'yan uwa ko wajen wasu dangi. To wannan, amma idan mutum ya zama jefaffe to babu ruwansa da wannan. Warajifin da kuma rauraya. Rauraya, abinda ake cewa rauraya, ban san ko girgiza ko Hausa za ta fitowa, girgiza. Girgiza wannan abinda ake nufi da shi shine mutane su zamanto wato kawai su tsinci kansu cikin wani hali na ɗimuwa. To kuma Allah ya hana su komawa wajensa. Domin a duk lokacin da wata kiɗimewa ta same ka, ka koma wa Allah, to ba ka da matsala. Na fata mu lura. A duk lokacin da kiɗimewa ta zo wa ɗan adam, Allah ya taimake shi ya koma wajen Allah, to ba da matsala. Sunan wannan abin ya wuce. Domin abin da ya sa duk abin da zai zo sunansa zuwa yi, duk abin da ya zo sunansa zuwa yi, to kuma duk abin da zai zo zai wuce. Shi abin da ya zo, abin da yake buƙata abu biyu ne: haƙuri. Haƙurin kuma ya kasu kaso kamar biyu. Akwai saburan jamilan, akwai kuma mujarradin sabru kawai. Kana ta murkususu amma dai ka daure. To akwai na biyu, koma wa Allah da neman taimako da Allah. Ka haƙura amma ka koma wa Allah. Shehu Ibrahim yana cewa inni akhafu an yafruta alaina ko au an yatgha, inni akhafu an yafruta alaina au an yatgha. Can kadiya tsakaninsa da Fir'auna. Shehu Ibrahim ya ce ba wai Annabi Musa yana jin tsoron Fir'auna ba ne. Bawan Allah ma tan tagariya wanda bai zama annabi ba jin tsoron kowa sai Allah. To balantana annabi, me Allah bai nuna wa Annabi Musa ba? To ya za a yi ji tsoron Annabi Musa, ya ji tsoron Fir'auna? Ya ce to amma Allah komai nasa ne, kada tajallin da ya yi a kan Fir'auna a da ya fi ƙarfinsu ya ci gaba da wannan tajallin, shine yake tsoro. Kaji haufin ba wai mujarradin haufi bane na Fir'auna kawai, a'a, Allahn da ya yi tajalli a kan Fir'auna ya fi ƙarfin Banu Isra'ila, to in aka zo aka gwabza kada ya ci gaba da wannan tajallin, kada ya ci gaba da wannan tajallin, ya yi wani tajalli daban wanda yake wato zai taimaki ainihin wato bayinsa, wato shi Annabi Musa. To saboda haka duk abin da zai zo in aka samu abu biyu to zai wuce: haƙuri mai daraja ta ɗaya ko mai daraja ta biyu, koma wa Allah. Saboda abin da ya sa ya koru ga Allah wani abu ya samu bawansa ko ya samu bayinsa ba tare da ya sani ba, ya koru ga Allah. A wajen Allah fa babu accident. Tsotsai a wajen Allah? A'a, a wajen kare yake da accident, amma ba wajen Allah ba. Yanzu yanzu nan fa ya fita lafiya, ka ga nan kafa yanzu an kai asibiti yanzu yanzu nan, to a wajen kare yake da accident. Amma shi Allah a wajensa ba a da accident. Duk abin da ya zo lokacin zuwansa ne ya yi, kuma inda ya kamata ya zo ya zo. To sai wanne? Amin amin. Aha. Wa qaumin yabituna, mutanen da za su waye gari, yusbihuna, suna wayuwa gari karatan wa kanazira, su zama birai da alkhazirai. To wannan ba zai, kamar yadda na faɗa, al'umma za Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ba zai yi mata haka ba. A ce al'ummar annabi kawai mutum ya wayi gari yana mutum daidaitacce, to kuma a ce ya wayi gari Kawai ya zama biri. Allah ba zai wa al'ummar annabi haka ba. Yawwa, sai dai za a iya a baiwa a canja halin mutum ya zama na biri. Kawai shi in ban da wasa ba abin da ke gabansa. Duk wani hali da ka sani na biri sai a ɗauka cancak sai a ɗora masa. In dai ka san biri ka gan shi to biri sak. Ko kuma a ɗauki hali na alhanzir a sa wa mutum. In ka san alhanzir to in ka ga wannan to shi kenan kawai alhanzir. Abincinsa da menene nasa da menene nasa kawai ya zama alhanzir. Amma ba wai wannan sifa za a canja ba. Eh. Aha, wala allar riha. Ai an yi wannan ran nan yalla bai ko? A an yi shi yalla bai. An yi shi. Illa ja'ala mukarrami. Ai an yi shi. A'a. Na'am. Sai wane ne ne? Yawa. Albabu sabi'u fil khalifatil mahdi radiyallahu anhu. Babe kenan na bakwai a cikin khalifa mahadi. Wato akwai wani wanda ake cewa al-mahdi al-muntazar. Wannan bawan Allah, Allah zai kawo shi. To kuma idan ya zo zai zo da riga ta khalifanci. Ma'ana zai zama khalifar Allah bisa bayan ƙasa. Shehu Ibrahim yana cewa khalifanci kala biyu ne. Akwai khalifanci na girmamawa, akwai khalifanci na aiki. Khalifanci na wakilci shine wanda ake samu saboda dalilin mutuwa ko tsufa ko fakuwa. Shikenan wane ya rasu an ɗora wane halifarsa, ko kuma wane baya da lafiya an ɗora wane halifarsa, ko kuma wane baya nan to wane ya zama halifarsa. To wannan shine halifanci na wakilci ko na aiki. To akwai halifanci na tasharifi, shine kamar halifanci da Allah yake baiwa bayinsa. Kamar wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Kamar ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ard. To kaga wannan khalifanci ne ba ɗayan ukun can. Allah dai bai mutu ba zai mutu ba. Allah bai tsufa ba zai tsufa ba. Allah ba tafiya yake ba, ba inda ya tafi ba zai yi tafiya ba. Kana Allah wala shay'a ma'ahu. Allah bai taho ba zai yi tafiya ba. Inda duk ka san shi yana nan. Yawwa, ai magana ta fito ko? Inda duk ka san shi yana nan. Sai ka ƙara samun nasu ka ce waje take. Ka hau kujerar sosai. Na'am. To zai ne. An Ubaid, na'am, to zai zo a matsayin khalifa. To anan idan ya zo a matsayin khalifa, yawwa, to haka nake so. Mai guri in ya zo kawai. Ba kowa da tabarmarsa. Amma ina musu in mutum wajen zamansa da ya zo yiwo tsinke gurin. Wato shi idan zai zo, zai zo a matsayin khalifa. Rana ita yau na yi mana wani tuni akan wata magana. Na ce Allah harkarsa yana tafiyar da ita ne da hikima. Kamar yaya? Yanzu mahadin nan in ya zo, duk wani abin da zai tara gabansa ya hana shi zama halifa, sai Allah ya kawo masa da shi. Ina fata mu lura. Duk abin da zai tsaya gabansa ya hana shi zama khalifa, wallahi sai Allah ya kawo masa da shi. Ko ta ina sai Allah ya kawo masa da abin. Kana za a yadda shi ɗin nan shi ne.
Na mana tuni cewa Allah Tabaraka wa ta'ala da yake son ya mallaka wa musulmai duniya, su mallaki duniya, su zamanto masu jagoranci, akwai abin da ya masu. Waɗanda suke mallake da ita a lokacin, sai da ya soma karya su. Alif lam mim, ghulibatir rum fi adnal ardi wa hum min ba'd ghalabihim sayaghlibun fi bid'i sinin, lillahi al-amru min qabl wa min ba'd. Kaga a nan a lokacin duniyar da ake da ita ta Rum ce da Farisa. To sai da Allah ya soma karya Rum da Farisa, suka zama ba su, sannan duk wasu ƙananan da suke ganin suna da faffaka suka shafa wa kansu ruwa. Allah ya turmishe wa annabi irin su Habasha suka musulunta, duk wasu ƙananan takadarai duk suka shafa wa kansu lafiya. Kana duk inda annabi ya danna sai harka ta buɗe. To wannan shine tsari na Allah. Amma idan haka bata samu ba, babu abin da musulmai za su yi sai su kula da kansu, sai su kula da kansu. Ma'ana ka yi ƙoƙari yadda za ka bauta wa Allah yadda za ka iya, gwargwadon za ka iya, yadda za ka iya a duk inda kake.
Kamar yanzu kenan.
Domin idan aka je lahira, Allah ba zai taɓa tambayar ka cewa dan me baka zama mai unguwar unguwarku ba. Kuma Allah ba zai tambaye ka ba cewa dan me mai unguwarku yayi kaza ka ƙyale shi. Da kai da mai unguwarku wa yake da hannu akan shi? Yake da hannu akan ka. To saboda haka abin da kawai za ka iya yi, manzo Allah ya faɗa, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadi, fa in lam yastati fa bi lisani, fa in lam yastati fa bi qalbi, wa zalika adhafu al-iman. To wannan ina fata maganar da nake faɗa ɗin nan ta fito fili. To wannan mahadi in ya zo, to sai fa haka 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 Allah zai masa. Kamar yadda shi ma Dujal ɗin in ya zo, duk wani abin da zai hana abin shi sai an kawar. Yanzu yanzu nan ya kashe mutum ya raya, yanzu yanzu nan ya yi wuta, yanzu yanzu nan ya yi aljanna, yanzu yanzu duk wannan abubuwa ne waɗanda suke duk da yake rufa ido ne, amma kuma ai akwai waɗanda kullum sai an yi masu wannan karamatul ayin din za su yarda da cewa abin da haka ne. To karamatul ayin ai shirme ce, ai kayan birgewa ne. Karamatul aini kayan birgewa ne. Shi ko musulunci bai zo domin ya birge mutane ko ya birge duniya ba, a'a, ya zo ne domin ya amfanar da ita, dan ya zo da abin da ba wanda yake da amfani irin wannan abin nasa. To shi yasa kaga daula ta bokanci ta wuce, daula ta sihiri ta ƙare, sai me? Sai gaskiya da gaskiya, ilimi. Yawwa, ilimi, daula ta ilimi yanzu cikin ta ake. To sai wanne? عن عبيد الله بن القبطية قال: دخل الحارث بن أبي ربيعة وعبد الله بن صفوان رضي الله عنهم وأنا معهما على أم سلمة، وسألها عن الجيش الذي يخصف به، وكان ذلك في أيام ابن الزبير، فقالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يعوذ عائذ بالبيت فيبعث إليه بعث، فإذا كانوا ببيداء من الأرض خسف بهم. فقلت: يا رسول الله، فكيف بمن كان كارها؟ قال: يخسف به معهم، ولكنه يبعث يوم القيامة على نيته. وفي رواية قال عبد الله بن صفوان: أما والله ما هو بهذا الجيش الآتي لقتال ابن الزبير. رواه الأربعة. An karɓo daga Sayyidi Abdullahi ɗan Ibdiya ya ce a Harisu ɗan Abi Rabi'ata shi da Sayyidi Abdullahi ɗan Safwan ya ce ina tare da su muka shiga wajen babanmu Ummu Salamata, wa sa'alaha, su biyu sai suka tambaye ta anil jaishi alladhi yukhsafu, akan rundunar da yukhsafu wacce za a kisfe ta, wa kana zalika fi ayyami, wa kana zalika fi a menene, fi ayyam Ibn Zubair, wannan a zamanin kwanakin Ibn Zubair ne. Faqalat, sai Aisha ta ce, Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce ya'uzu a'izun, akwai wani mutum da zai nemi tsari bil baiti da Ka'aba, fa yub'asu ilaihi ba'sun, sai a taso wasu mutane waɗanda za su yi ganganku saboda su halaka shi, ma'ana za su yi ta tattara junansu a zo domin a halaka shi. Fa iza kanu bi baida'a min al-ardi, su wa'annan wa'anda suka yi taron dangi ɗin nan suka taso masa za su halaka shi, suna cikin jeji, khusifa bihim, sai a kisfe su suna cikin jejin. Fa qultu, sai nace ya Rasulullah, in ji Aisha, nace manzon Allah, fa kaifa biman kana karihan, to wannan irin wato hada kai da gindi, to manzon Allah waɗanda ba sa so fa tilasa musu aka yi, tunda sun san za a je wajen zalunci ne, amma tilasa musu aka yi. Manzon Allah ya ce haka za su a hada. Qala yukhsafu bihi, shi ma wanda baya san za a hada da shi a halaka, walakinahu, sai dai shi wanda aka yi wa tilas, yub'asu yawmal qiyamati ala niyyatihi, ranar tashin kiyama za a tayar da shi akan niyyarsa. Ta ce to kai wani dama an san baka so, tilasta maka aka yi, saboda haka ware nan, dawo nan, kalma cikin mutanen kirki. To kaga ina kamata a sa wannan ɓangaren. To kaga wannan shi niyyar wato ita ta sa za a tayar da shi ba a cikin wa'annan ba. To wannan yana daidai da wani hadisi wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a ko kuma bara mu karasa hadisin ko. Walakinahu yubasu yawmal qiyamati ala niyya. Wa fi riwayatin, ya zo a cikin wata riwaya, sai dai Abdullahi dan Safwan ya ce amma wallahi, ya ce na rantse da Allah, ma huwa bi hadha al-jaysh al-ati, wannan rundunar ba ita bace wacce ta zo liqital Ibn Zubair, wacce ta zo domin ta yaƙi Ibn Zubair. To wannan yana nuna cewa kamar yadda nake tuna mana kullum, shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama idan Allah ya nuna masa abu ya gaya wa sahabbai, ɗayan abu biyu ne: harshen da za a yi maganar da shi ba zai iya bayyana musu yadda abin yake ba, na farko kenan. Na biyu, wanda yake ji ba ya da fahimtar da zai fahimci actual yadda abin yake. To saboda haka za ga sai dai ai ta canke ko kaza ne ko kaza ne. Yawwa, saboda shi abin Allah ya tashi nuna masa kaset ɗin abin za a nuna masa. To in aka nuna masa kaset ɗin abin ya gani, to sai ya gaya wa sahabbai ko kuma wani wanda ya zo gurinsa ya ce za a yi kaza, abu kaza zai faru, kawai sai dai ya tsaya nan. Kaga ba yadda zai yi, shi ba zai iya bayyana yadda za a fahimta ba, domin babu harshen da zai, wato mutane ba su da harshen da za su iya fahimta, ko kuma in akwai harshen da zai bayyana, su ba su da hankalin da za su iya fahimta. Kamar yadda nake mana bayanin sha'anin salula ɗin nan, shekara 30 da ta wuce babu wani mai hankalin da zai gansar da ɗan Najeriya cewa akwai wata aba za ta zo salula za ta wadaci kowa, yaro da babba, ɗan dako da mai shara, mace da namiji, kowa zai mallaka, kuma a kuɗi kaɗan za ka iya yin magana. Ba za ka iya gaya wa mutane ba, musamman ba za a iya fahimta, ai baka da harshen, su ba za su iya fahimta ba, tunda baka da kalmomi waɗanda yanzu ake da su. SM ne ake SMG ko? To ita kanta kalmar ba a haife ta ba, ita kanta kalmar ba a haife ta ba. Sannan wasu abubuwan da suke tare da ita a salular ba a haife su ba. Kuma ka ƙara da cewa lokacin Nitel tana cin kasuwarta. Wa yake zaton Nitel Allah zai mata haka? Allah ya tsare mu. Kada Allah ya ba da yadda yawa Nitel. Haba, mutanen da suka ci kasuwa baka, kawai za a dunguri wayarka saboda an san za ka yi sammako gidan Nitel, a dinga layi, wahala ba wacce mutane ba su sha ba akan waya. Allah ya zo ya wadatar da mutane ga barin Nitel.
To ire-iren waɗannan ababen su ne. To sai wanne? Wannan ya dan fito ai ko? عن أم سلمة رضي الله عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: يكون اختلاف عند موت خليفة، فيخرج رجل من أهل المدينة هاربا إلى مكة، فيأتيه ناس من أهل مكة فيخرجونه وهو كاره، فيبايعونه بين الركن والمقام، ويبعث إليه ويبعث من الشام، فيخصف بهم بالبيداء بين مكة والمدينة. فإذا رأى الناس ذلك أتاه أبدال الشام وعصائب أهل العراق فيبايعونه. ثم ينشأ رجل من قريش أخواله كلب فيبعث إليهم بعثا فيظهرون عليهم، وذلك بعث كلب، والخيبة لمن لم يشهد غنيمة كلب، فيقسم المال ويعمل في الناس بسنة نبيهم صلى الله عليه وسلم، ويلقي الإسلام بجيرانه إلى الأرض، فيلبث 7 سنين ثم يتوفى ويصلي عليه المسلمون. رواه أبو داود. An karɓo daga Ummi Salama ta Allah ƙara mata yadda, ta ce maza Allah tsira da aminci tabbata gare shi ya ce, yakunu ikhtilafun inda mauti khalifatin, za a samu wani saɓani a yayin rasuwar wani khalifa. Fa ya kharuju rajulun, sai a samu wani mutum ya fito min ahlil Madina, daga mutanen Madina, hariban ila Makkata, zai gudu zuwa Makka, ma'ana zai tafi zuwa Makka. In aka samu wannan rikicin, fa yatihi nasu, sai wasu mutane su zai ke masa min ahli Makka, daga mutanen Makka, fa yukhrijunahu, sai su fito da shi, wa huwa karihun, baya so a fito da shi daga cikinta. Fa yubayi'unahu, sai su masa mubaya'a bainar rukun wal maqam, tsakanin rukuni da maqam Ibrahim. Wa yub'asu ilaihi, sai aiko masa da ba'asun wata tawaga min Sham, daga Sham, fa yukhsafu bihim bil baida'i, su wannan tawagar za a shafe su a wani jeji baina Makka wal Madina, tsakanin Makka da Madina. Fa idza ra'a an-nas zalika, idan mutane suka ga haka, atahu abdalu shami, mutanen Sham, abdalu wato sai zo masa na Sham, wa asaibu ahli Iraqi, da shugabanni na Iraki, fa yubayi'unahu, sai su yi mubaya'a da shi. Summa yansha'u rajulun min Quraish, sannan wani mutum ya samu daga Qurayshawa, akhawaluhu kalbu, yan uwansa Banu Kalbu ne, fa yab'asu ilaihim, sai ya aika musu da ba'asan wata runduna, fa yazharuna alaihim, sai su rinjayi wa'annan. Wa zalika ba'asu kalbin, wannan su ne wakilai wato tawaga ta Kalbu. Wal khaybatu, tabewa ta tabbata liman lam yashhad ghanimata kalbin, wanda bai halarci ya samu ganima ta Banu Kalbi ba. Fa yaqsimul mala, shi shugaban wato sai ya raba dukiya, wai amalu fin nasi, wato sai ya aiki a cikin mutane, bi sunnati nabihim, da sunnar annabinsu, wa yulqil islama bi jiranihi, wato sai ya zamanto ya babu musulunci dama ya gudana ilal ard, zuwa ƙasa. A fayal bas, sai ya zauna 7 sinin, shekara 7, sun mayu tawaffa, sannan ya rasu, wa yusalli alaihi muslimuna, musulmai za su yi masa sallah. To a nan duka ana magana ne akan abubuwan da za su faru akan shi al-Mahdi al-Muntazar. Amma wannan wayul kil islamu bi jiranihi ila al-ardi, wannan salon magana ne na Larabawa. Yawa, salon magana ne. Ma'anar maganar zaka iya cewa kamar yadda Hausawa ke cewa an sakan masa mara yayi fitsari. To wannan shine ma'ana musulunci za a sakan masa mara a lokacin, zai shimfiɗa duk wasu ƙa'idojinsa. Babu wani zancen da za a ce wani constitution ko menene, duk wata ka'ida wacce take ba aya za a ja ko hadisin Annabi za a ja bayanta ba, to babu ita. Yawwa, to kaga a lokacin an saka wa musulunci mara ya yi fitsari ko bisa ga tsarin magana ta Bahaushe. Yawwa, shi wannan bijiranihi, ina zuwa malam Qasim, wa yulqil islam bijiranihi, aljiranu wato ana nufin masussukar dabino, ita ake cewa baidaru. Yawa, bijiranihi. Na malam Qasim.
Kamar yadda na fahimta a wannan hadisi.
Na'am.
Farko dai akwai mutumin da zai kullo daga Sham.
Na'am.
Zai yi kamar hijira zuwa Makka.
Na'am.
Kuma waɗansu mutane za su yi shida don a kawo masa hari.
Na'am.
Su ne na farko wanda ake kisfarwa kenan.
Na'am.
Sannan kuma ana cikin haka kuma wani mutum ya fito.
Na'am.
Shi kuma daga cikin Bani Kalbu ɗin.
Eh.
Shi kuma yana nufin kamar ya zama wani halifa ne kenan daban.
Na'am.
Bayan wancan na farko.
Na'am.
To wanne ne daga ciki wanda yake samun nasara? Domin an nuna kamar shi Bani Kalbu ɗin su ne wanda ba sa samun cin nasara, ake samun ganima daga gurinsu a rabi.
Eh, a ka taho da maganar taryan taryan, to kuma sai ta dan subuce maka. To ina fata an fahimci Malam Qadir. To saboda haka za mu dan bi sawun maganar, saboda a gaskiya wannan mulahazar tana da kyau, domin karatu ka fahimci makwantarsa shi yake da kyau. To yanzu na farko dai kaga yana magana cewa ya kun ikhtilafun inda mauti khalifatun. Akwai wanda yake shine khalifa a lokacin. To kaga a lokacin musulunci ya farfado, yana da tsarin khalifa. To za a samu saɓani akan waye zai zama bayan wannan wanda ya rasu. To wanda daga cikin mutanen Madina, wanda daga cikin mutanen Madina zai bar Madina ya tafi Makka. To kaga a nan an samu saɓani tsakanin wani shugaban musulmi ya rasu, to an samu saɓani waye zai zama halifarsa, wane ne, a'a wane, a'a wane, a'a wane. To ana cikin wannan hali sai wani mutum ya fita daga Madina sai ya tafi Makka. Wannan mutum sai ka sa tsakanin baka, shine Mahadi. Yawwa, shine Mahadi. Fayati nasin min ahli Makkata, sai wasu mutane daga cikin Makka sai su zo da shi, fa yukhrijunahu, sai su gane shi yana da alamarsa, kuma Allah zai ba shi kabulinsa. To su ne za su jawo shi su ce to ai duk wahal da ma kai ake zancen wanda zai zama khalifa ai wane ne. Saboda wane bismillah menene a zo, to menene halifanci ne ba wanda ya cancanta, dan Allah ku ƙyale ni, ku ƙyale ni in harkar gabana, ni wannan harka ba na santa. Yo ai ba za ta yi ba, al'umma haka za a bar su lalace kaza ka, to shikenan. A wa huwa karihun fa yubayi'unahu bayna rukn wal maqam wa yub'asu ilayhi ba'sun ila shami. To daga nan magana za ta yi. Waɗanda za su suke a gansin ɗinsa, shi wannan wanda aka yi wa mubaya'a, waɗanda suke a gansin ɗinsa, wa yub'asu ilayhi ba'sun min ash-shami fa yukhsafu bihim bil bayda'i, sai a halaka su. To baina Makkata wal Madina, tsakanin Makka da Madina. To samun labarin haka ke da wuya. Fa izara annasu zalika atahu, shi wannan mutuma wanda aka nada, wanda nace a sa tsakanin baka biyu shine Mahadi. Abdalu Shami, abdalu budala'u, akwai wannan tsari ne da su sufaye suka yarda da shi. Akwai nuqaba'u, akwai budala'u, akwai aqdabu, akwai waye, wanda wannan itiqadi ne na su Ahlus sunnati sufaye, amma akwai wanda suke ganin waɗannan babu su. To ba wannan abin za a ya gangana ba, ba mahallin bayanin ko menene ake ciki ba. Wa asaibu ahlul Iraqi, su budala'u da kuma shugabanni na Iraki, fa yubayi'unahu, sai zo su yi wannan mutum mubaya'a. Suma yansha'u rajulun min Quraishin, sannan sai a samu wani mutum, to yana san daga nan kacan kamala mu sai a samu wani mutum daga Quraishawa, a hawaluhu, yan uwansa, yan uwan babansa, ko a yan uwan babarsa, kalbun Banu Kalbu ne. Fa yab'asu ilaihim, sai ya aika masu da ba'asan, wato wani wata tawaga. Fa yazharuna alaihim, sai su rinjaya akan waɗannan jama'an. To a nan ne nake son a Malam Abdulkadir, a nan ne ina son akwai rikici a karatun, a nan ne za a samu wani mutum daga Banu Kalbin, Fayab'asu ilaihim, sai ya aiko wa su wannan rundunar, wannan majamu'ar, tunda ita ce yanzu kutula wacce ake da ita. Ga mutum ɗaya, ga waɗanda suka goyon bayan suka mai da shi halifa, ga wasu sun taso za su yaƙe shi, Allah ya gama da su, ga wasu waɗanda suka ga haka suka ga cewa alama ce ta cewa shi ne, suka zo suka yi mubaya'a da shi. To wannan kuma zai aiko wa waɗannan da runduna. Fa yazharu alaihim, sai yayi rinjaye a kansu. Fa yazharu shi, fa yazharuna alaihim, sai su yi rinjaye a kansu. Su wa'ancan za su yi rinjaye a kansu. Wa zalika ba'su kalbin, ya ce wancanan ka su ne ba'su kalbin. Wal khaybatu, tabewa ta tabbata liman lam yashad gani mata kalbin, ga wanda bai halarci murƙushe wa'annan banu kalbin ba, ta yadda zai samu ganima. Fa ya qasimul mala, ya rarraba dukiya, wai amalu fil nasi bi sunnati nabihim. Shi wancan kenan, shi mahadi ɗin nan, fa ya qasimul mala shine zai raba dukiya, wai amalu fil nasi zai aiki a cikin mutane bi sunnati nabihim, da sunna annabinsu. Wa yulqil islamu bi jiralihi ila al-ardi, sai musulunci ya shimfida kolinsa, ya baje kolinsa a ƙasa. Fayal basu, shi wannan dai sai ya zauna 7 sinin, shekara 7, sun mayu tawaffa, sannan ya rasu, wa yusalli alaihi muslim, musulmi su masalla. Ina fata yawa. To wannan gaskiya Malam Abdulkadir yana da kyau, domin karatu in ya zo haka ake masa, sai a bi saboda ya zamanto ya fito. Eh, ba amma yadda na taho a gurguje ɗin nan da mun tafi haka to ba zai fita ba. Ko Malam Bashir, kai da ka gane a sai ka ansa tambaya ta. Yawa, to shikenan, rakami na ɗaya a wannan ne shakka, shakkun fi ahad ruwat min ahad ruwati 341. To ishtahara bainal ulama'i, to salafan wa khalafan annahu fi akhir zaman la budda min zuhuri rajulin min ahli albayt yusamma al-mahdi يستولي على الممالك الإسلامية ويتبعه المسلمون ويعدل بينهم ويؤيد الدين، وبعده يظهر الدجال وينزل عيسى عليه السلام فيقتله، أو يتعاون عيسى مع المهدي على قتله. وقد روى أحاديث المهدي وقد روى أحاديث المهدي سيكتشي جماعة من خيار الصحابة، وخرجها أكابر المحدثين كأبي داود والترمذي وابن ماجه والطبراني وأبي يعلى والبزار والإمام أحمد والحاكم رضي الله عنهم أجمعين. ولقد أخطأ من ضعف أحاديث المهدي كلها كابن خلدون وغيره، وما روي من حديث لا مهدي إلا عيسى بن مريم فضعيف كما قاله البيهقي والحاكم وغيرهما. اشتهر magana ce mashahuriya bainal ulama'i, tsakanin malamai, salafan wa khalafan, na da da na yanzu. Da wala muka na da zai dariya, shi wai uslubin ne yake masa daɗi in aka ce na da da na yanzu. Annahu fi akhir zamani, wato yadda lamarin da sha'anin yake ƙarshen zamani, labudda min zuhurin rajulin, lalle ne a samu fitowar wani mutum min ahlil baiti, daga sharifai, yusammal mahdiyu, ana cewa da shi mahdi, yastauli alal mamaliki, zai jibinci, ma'ana zai rinjaye akan dukkan wato ƙasashen musulmi al-islamiyyah, duk masu mulki na musulunci, wato zai zamanto yana shugabantar su. Wa yattabi'uhu al-muslimuna, musulmai za su bi shi. Wa ya'dilu bainahum, kuma zai adalci tsakaninsu. Wa yu'ayyidu dina, zai karfafi addini. Wa ba'dahu, bayan tafiyar sa, yazharu dajjalu, dujal zai bayyana. Wa yanzil Isa, annabi Isa alayhi salam zai bayyana. Fa yaqtuluhu, zai kashe shi dujal. Aw ya ta'awuna Isa ma al-mahdi, Ko kuma ɗayan ruwaya, a'a, annabi Isa zai nemi taimako da Mahadi alaƙatihi a bisa kashe Dajjal. Wa qad rawa ahadith al mahdi jama'atun, wasu malamai min khiyar sahabati, daga zababbun sahabbai, wato rawa sun rawaito wato ahadith al mahdi, hadisan mahdi, wa kharrajaha kuma akabirul muhaddisina, manya manyan malamai na hadisi sun fitar da hadisin, ka Abi Dawud, kamar Abu Dawud, wa Tirmidhi da Tirmidhi, wa Ibn Majah da Ibn Majah, wa Tabarani da Tabarani, wa Abi Ala da Abi Ala, wal Bazzar da Bazzar, wa Imam Ahmad da Imam Ahmad, wal Hakim da Hakim, radiyallahu anhu, Allah ya kara musu yadda. Wa laqad akhta man da'afa ahadith al mahdi, wanda ya ce hadisan mahdi raunana ne, to akhta, yayi kuskure. Kullaha, cewa dukkan tara rauna ce, ka Ibn Khaldun, kamar Ibn Khaldun, wa gairihi da waninsa. Wa ma ruwiya, amma abin da aka ruwaito min hadisi da hadisi cewa la mahdiya illa Isa, Isa ibn Maryama, cewa babu mahdi sai Isa dan Maryama, fa da'ifun, wannan hadisi ne mai rauni, kama qala hul Baihaqi, kamar yadda Baihaqi ya faɗe shi, wal Hakim da Hakim, wa ghairuhuma da waninsu.
Na'am.
To sai wanne koma za mu can ba juya za mu ko? To yalla kaga da cewa kai ai maka tishi karatun ka nace, da cewa kai ai maka tishi, kaga yanzu malam Bashir ya dawo da mu baya. To sai wanne ne? عن أبي سعيد رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من خلفائكم. لا تنكو دغني. عن أبي نضرة رضي الله عنه قال: كنا عند جابر رضي الله عنه فقال: يوشك أهل العراق ألا يجبى إليهم قفيز ولا درهم. قلنا: من أين ذاك؟ قال: العجم يمنعون ذاك. ثم قال: يوشك أهل الشام ألا يجبى إليهم دينار ولا مدي. قلنا: من أين ذاك؟ قال: من قبل الروم. ثم سكت هنية، ثم قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يكون في آخر أمتي خليفة يحصي المال حيثا حسيا لا يعده عدا. قلت لأبي نضرة: أترى أنه عمر بن عبد العزيز؟ قال: لا. An karɓo daga Abi Nadrata, Allah ya ƙara masa yadda yake, kunna inda Jabirin, wata rana ne muna zaune wajen Saidi Jabiru, faƙala sai ce yushiku ya fi kusanta, yushiku ahlul Iraki, ya kusanta ga mutanen Iraki, Allah yujba ilaihim qafizun, ba za a kawo musu da kafizu ba, wato wani kawon kayan awo ne na kayan abinci, wala dirhamu, wato ba za a kawo musu kamar ka ce to kayan awo dai ne, kamar a ce buhu, kayan awo ne daga cikin kayan awo na abinci wanda su faƙihai suke ba da misali da shi. Wala dirhamu, ko kuma dirhami, shi ma nau'i ne na kuɗi na mutanen da, ma'ana ba za a kawo musu kayan abinci ba, ba za a kawo musu kuɗi ba. Kullum sai muka ce: min aina zaka, wannan abu daga ina wannan tawaya za ta zo mutanen Iraki? Kala sai ce: al'ajamu yamna'un zaka, gwarawa su ne za su hana a yi musu haka. Su maƙala, sannan sai ce yushiku ya kusanta ahlul Sham, mutanen Sham, Allah yujba ilaihim dinarun, ba za a kawo masu da kuɗi ba, wala mudiyun, wala kuma wato ainihin wuka. Kula sai muka ce: min aina zaka, daga ina za a samu wannan? Kada sai ce: min kibalin Rum, shi wannan kuma wannan lalata daga wajen Rum za ta zo. Su mazakata hunayatan, sannan sai shuru dan lokaci kaɗan. Su maƙala, sannan sai ce: ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, maza Allah tsira da aminci tabbata gare shi ya ce: yakunu fi akhir ummati, ƙarshen al'umma ta zai kasance za a samu khalifatan khalifa, yusil mala, zai rinka watsa ma'ana kuɗi, haisan wato watsawa ko zubawa, la yu'adduhu addan, a'a ba lissafawa zai rinka yi ba, shi in zai ba da kuɗi baya lissafi, sai dai ya kwasa ya bayar. Qultu, sai nace la Abi Nazrata, Abi Nazrata, atara annahu Umar ibn Abdul Aziz, kana ganin Umar dan Abdul Aziz ne? Kana sai ya ce la, a'a ba shi ba ne. To wannan hadisi idan muka duba za mu ga shi ma yana buƙatar mu ɗan tantauna shi.
Na'am.
Misali, ya kusanta mutanen Iraki ba za a kawo musu abinci ba ko ba za a kawo musu kuɗi ba. Wannan a nassi ne mai kaifi biyu, zu haddai ne.
Na'am.
Nassi ɗaya ne zu haddai ne.
Na'am.
A da ana kawo kuɗi ne da abinci daga ƙasashe Waɗanda suke na waɗanda musulmai ba su yawa ba, ma'ana waɗanda suke na jizya, kuɗin jizya da kuma ainihin wato abinci na zakka, to shi ake kawowa a hedikwata kamar Iraki. To amma ɓangare ɗaya kenan. Ɓangare na biyu, za a zo ba za a kawo Iraki abinci ba, ba za a kawo mata kuɗi ba. Saboda ne maza Allah ya ce wasu gwarawa ne za su hana. To kaga wannan idan baka ce Amerika ce ba, to za ka ce abin yana kusa da a ce Amerika ce. Su ne gwarawan da suka hana a kai musu abinci, a kai musu kuɗi. Saboda ni an shagaltar da su da yaƙi, ya zamanto mutane daga unguwa zuwa unguwa ma sai da ta kai Iraki ba a iya zuwa, sai da ta kai wata unguwa sai da suka zagaye unguwarsu. Saboda me? Saboda fita ko shiga unguwar ya zama abin da ya zama. To kaga wannan yana nuna wato musibar da Iraki ta sha. Wannan yana cikin ishara daga abin da maza Allah yake ishara a kansa, ko kuma zai zo in wannan bai ishe su ba. Kai, amma fa Iraki ta sha wahala har yanzu fa, ana fa fama fa har yanzu. Dama shi ka'ida ta wannan abun, duk ƙasar da aka yi irin wannan, adadin wanda ake ganin bai iya ba, to insha Allah sai an kai wannan shekarun kafin a Kano bakin zara. Shekarun da wannan yayi, to sai an cinye su ba a ga bakin zaren ba. Ya ishe mu dai ita Iraki ɗin nan yanzu an wasa wasa an Iraki fa wajen magana ce shekaru nawa, ya fi shekara 10. To amma har yanzu ba a gano bakin zaren ba. Kullum za ka yi cewa an tada bam, an yi waye, an yi waye, an yi waye, kuma duk magana ce ta American nan. To min aina za kala al'ajamu yamna'una zaka, su ne za su hana wannan. Kala ya ce yushaku ahlul Sham, mutanen Sham su ma sun kusa Allah yujba ilaihim dinarun wala mudun, ba za a kai masu kuɗi ba, ba za a kai masu kayan amfani ba. Wannan ya nuna cewa ishara ce manzo Allah yake kan cewa yadda musulmi mu za mu zamanto kawai sai dai mu kashe, amma ba za mu iya yi ba. Ma'ana mu aikin mu istihlak lal istirat. Ya kamata ko mutum ya zamanto yana da balance tsakanin istihlak da istirat. Ma'ana idan abin da za ka iya kashewa to ya zama za ka iya yin sa. Misali abincin da za ka ci ka iya noma shi, to shine kaga nomawa shine istihlak, ci a gida shine istihlak. To idan ya zamanto mu musulmi, kaga kenan ya nuna mu kawai abin da Allah zai jarbe mu da shi a ƙarshe istihlak la istirat. Mu ba ma tunani akan istirad, zo ya za mu kirkiro abubuwa har ma mu rinka ba wa kanmu ko mu saida wasu. A'a, kullum tunanin mu ya za mu yi oda daga waje kaza, ya za mu yi oda daga waje kaza. To da an tashi za a sa mana takunkumi, sai a ce to a sa musu takunkumi na kaza, ko a sa musu takunkumin shigar manyan su ƙasar, ko a sa musu takunkumin shigowa da kaza, ko a sa musu takunkumin shigowa da kaza. Wannan ibara ce ta kayan amfani, kuma ibara ce ta sanshin, wato takunkumi da ƙasar Turai take sa wa ƙasashen duniya. Na? Eh? Su ne Siriya. Eh, su ne Siriya. Sham su ne Siriya labe. To sai wani. Na? An kama hanya shi. Allah Allah. قال يكون آخر أمتي خليفة. Yace to ƙarshen al'umma, a ƙarshen al'ummata za a samu khalifa. Wannan khalifa shine Mahadi. Yuhsil mala haifan la ya'udduhu adda. Shi maganar baiwa mutane kuɗi, a'a ba lissafi zai ba, sai dai ya ebo ya bayar, kawai ya kwasa ya bayar. In ka zo ka ce baka kuɗi, sai ce to ina gurin sawa, kawai sai ta turawa, ta turawa. To wannan wato shine babbar alama ta halifancin manzon Allah. Duk waɗanda suke akan wannan kadamin, to za ka ga abin da ya shagaltar da su, to babu wani abin da zai iya shagaltar da su.
Magana ta fito fili ko kuwa? Yawwa, Mala Abubakar, yawwa. Misali yanzu in ka fahimci Shehu Ibrahim, duk wani abin da za ka kawo a duniya zai gaya maka cewa shi maza Allah ya shagaltar da shi. Fa huwa akali wa huwa shurbi wa huwa waye wa huwa duk abin da za ka kawo, to manzon Allah ya shagaltar da shi gabarin wannan abu. To a nan ɗayan abu biyu ne, imma dai Allah ya riga shi tunda ya ga tsayawar, to sai ya tsaya wa mutum. Magana ta fito? In Allah ya ga tsayawar mutum, to sai ya tsaya masa akan dukkan wa'annan ababen. To saboda haka duk wani abu wanda ba annabin ba, shi baya gabansa. Yanzu tabbatacciyar magana ce, Shehu Ibrahim ba yi da aljihu. Yawwa, balantana wani abu wai shi akawun. Ba ya da aljihu, ba ya da akawun. Amma da abubuwa suka yi nauyi, hidimomi ta yawa, ya zamanto yana da ma'aji. Ma'ajin nan kawai kuɗin shi ne na kusa za su ɗauka su bashi. To daga nan har ya zama ma'ajin. Amma ba dan wai Shehu Ibrahim ka kawo masa kuɗi ka ga ya ɗauka ya sake masa gurin zama ba, ba zai haka ba. Kuma duk wanda ya zo ya ce yana da buƙata, ko yaro ne ko babba ne ko waye, cewa za in wa'annan za su ishe ka sai ka ɗauka. To jama'a, a nan za mu dakata insha Allah, sai kuma gobe dan Allah ya kai mu. Da fatan Allah Ubangiji ya amfana da mu da abubuwan da muka ji a cikin wannan karatu mai albarka. Kuma gidan rediyo na jihar Kano da yake ɗauke da wannan karatu, da duk waɗanda suka taimaka a wajen wannan karatu ya iso a wajen ku, Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Kuma wannan ibada da muke ciki, Allah ya karɓa mana ita, Allah ya shirya mana ƴaƴanmu, Allah ya kintsa mana su, Allah ya bai da su farki madaidaici. Ƙasanmu Najeriya, Allah ya zaunar da mu lafiya. Kano, Allah ya kara mana lafiya da zaman lafiya. Abubuwan da suke damu wannan ƙasa, Allah ya mana maganin su ta yadda yake so da abin da yake so. Allah Ubangiji ya karɓi ibadan mu da addu'an mu. Da wannan ne nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.